Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Dr. Khalil, kashi na 22, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube, wato Dariya Zalla TV. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects. Nake fatan kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Ashna ta ce wa Khalil tana so ta je ta gaida dad ɗinta. Bai mata musu ba, ya ɗauko makullin mota suka shiga suka fara tafiya. A hankali ya juyo yana kallon ta, sannan ya maida hankalinsa ga duban titi. A hankali ya ce, "Me za mu siya ma abban naki?" Ta girgiza kai, hawaye ya shiga zarya a cikin kuncinta, ta ce, "Babu komai, gaishe sa kawai nake son zuwa yi." Shiru ya yi bai ce komai ba, can ya ce, "To momi fa?" Nan ma ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, ka bar shi kawai." Bai kuma ce mata komai ba har suka isa ƙofar gidansu wajejen ƙarfe 12 na rana. Ya yi fakin yana kallon ta. Buɗe motar ya fito ya zagaya ya buɗe mata, ya taimaka mata ta fito. Hawaye ta shiga yi a sanyaye ta nufi ƙofar gidansu, shi kuma yana biye da ita a baya. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. A hankali Ashina ta murɗe ƙofar shiga falonsu, duk da ta ga motar abbanta a parking space ɗin gabanta faɗuwa yake, amma ta dake. A rufe ta ji ƙofar falon, hakan ya sa ta ɗan yi jim sannan ta danna bell, jiki na ba ƙwari ta ɗan koma baya. Khalil kam kasa ƙarasowa balkonin ya tsaya daga ƙasa. Ba a ɗau lokaci ba aka buɗe ƙofar falon. Ashina da gabanta ya mugun faɗuwa ta yi baya da sauri. Ashfa ta buɗe ƙofar, kasa cewa komai Ashfa ta yi sai kallon su take da mamaki. Ashina ta yi ƙarfin halin yin murmushi ta ce, "Sister." Ashfa ta kasa amsawa ta dalilin tambayar da abbansu ke mata. Da ke zaune ya jefo mata tambayar yana cewa, "Waye?" Ta juya tana kallon shi ta kasa ba shi amsa. Miƙewa Abba ya ƙaraso bakin ƙofar. Yana ce ma Ashfa, "Hala ba kya ji na ne?" Kallo ɗaya ya yi ma Ashina ya juya ya bar wajen. Ba Ashinan ba har abin da ke cikinta nan sai da suka tsorata. Ashfa ta sakar mata murmushi bayan Abba ya bar wajen ta ce, "Shigo mana sister." Can ciki ta yi magana kamar mai gudun kada abbansu ya ji ta. Ashina ta juya tana kallon Khalil sannan ta shiga falon a sanye. Ashfa ta kalli Khalil ɗin shi ma ta ce, "Ka shigo mana." Murmushi ya yi mata duk da dai bai yi niyyar shiga ba. Ya shigo ne da ƙwarin gwiwar shi akan zai iya ɗauke duk wani wulaƙanci da cin mutunci da abbansu zai yi mishi. Ashina ba ta ga abbanta a falo ba, hakan ya sa ta nufi sama ɗakin mominta. Momi ta miƙe da mugun mamaki tana kallon ta. Kuka Ashina ta fashe da shi, ta silale nan ƙasan ɗakin. Momi ta ƙaraso da sauri ta ɗago ta tana tambayar ta daga ina take, kuma me ya faru. Da ƙyar Ashina ta tsaida kukan da take ganin yadda hankalin momin nata ya tashi. A sanyaye ta ce, "Daga gida nake momi." Momi ta ce, "Mijin naki fa?" Ashina ta sunkuyar da kai ta ce, "Tare muke. Na zo gaida Abba ne. Ko ba zai amsa min ba." Tana faɗin haka ta kuma fashewa da kuka. Momi ta sauke ajiyar zuciya cike da tausayinta ta ce, "To ya isa haka, ki daina wannan kukan. In ma bai amsa miki ba kan shi." Abba kam ɗakinsa ya koma ya ɗauki makullin mota ya sauko falo, fuskar nan tasa a ɗaure. Khalil da ke zaune a falon tun da ya kalle shi sau ɗaya bai bari sun sake haɗa ido ba. Abba ya ƙaraso cikin falon ya kwashi wayoyinsa da ke kan center table. Khalil ya sauko har ƙasa ya gaishe shi. Ba tare da ya kalle ta ba ya amsa har da tambayarsa ya aiki, sannan ya fice daga falon gaba ɗaya. Fitar motarsa Momi ta ji, ta taɓa baki ta kalli Ashina da ke shirin binsa ɗakinsa ta ce, "Gashi nan ma ya fice, kar ki damu kanki, Allah ya ga nufin ki ai." Ashina ta gyaɗa masa kai. Ta gyaɗa mata kai tana ƙoƙarin mayar da hawayen da yake neman zubo mata. Ta koma ta zauna. Momi kuma ta sauka downstairs suka gaisa da Khalil. Ranar ce ranar farko da ta fara ganin shi, shi ma haka ranar farko da ya fara ganin momin Ashina. Ashfa ta kawo masa ruwa ta ajiye masa ya ce ya gode. Ko minti 15 ba a yi da fitar Abba ba ya kira Momi. Da kamar ba za ta ɗaga ba sai ta dake ta ɗaga. Babu yabo babu fallasa ya fara magana. "Kina ji na ko? To wallahi na kuskura na dawo gidana na ga yarinyar nan duk abin da na yi mata ita ta siya da kanta. Maza maza ta bar min gidana.
In kuma ke kika gayyato ta, to ran naku zai ɓaci tare. Momi ta taɓe baki ta ajiye wayar, ko kaɗan bata nuna ma Ashina ba. Abbanta ne ya kira, amma Ashina ta gane. Ko minti 5 ba ta ƙara ba ta miƙe a sanyaye ta ce, "Za mu tafi, Momi." Momi ta ba ta addu'o'in da za ta dinga yi mata, sannan ta yi mata godiya, sannan suka wuce. Har suka isa gida bata ce komai ba, haka ma Khalil. Gaba ɗaya ranar rasa gane kanta ya yi, ga shi ta ƙi cin komai sai kwanciya. Yana dawowa daga masallaci bayan sallar isha ya zauna a gefenta da damuwa ya ce, "Please my wife, ki daina ɗaga min hankali don Allah." A sanye ya ƙarashe maganar. Ashina ta miƙe zaune bata ce komai ba. Ya ɗauko abincin da ya karɓo mata a gida ya ce, "Ga abinci, Ummi ta ce na kawo miki." Ta kalli abincin sannan ta miƙe da ƙyar ta ce, "Zan wanke baki." Bayi ta nufa, ya bi ta da kallo cike da tausayinta. Ko minti 1 ba a yi ba da shiganta ta fasa wani ihu. Ya miƙe da sauri yana tambayar ta me ya faru, a ruɗe ya shiga bayin. Wannan kam na san har gobe ba lallai ne wasu. A durƙushe Khalil ya same ta a bayan, ya ƙaraso da sauri shi ma ya durƙusa ya ce, "Me ya faru?" Cikin kuka tana yarfa hannu ta ce, "Faɗuwa na yi." Da damuwa ya ce, "Faɗuwa kuma? Garin yaya?" Ƙin ba shi amsa ta yi, sai kuka take. Ya ɗago ta yana kallon ta ya ce, "Ta yaya kika faɗi?" Ta girgiza masa kai ta ce, "Ni ma ban sani ba." Kama hannunta ya suka fita daga bayin, ya zaunar da ita a gefen gado ya ce, "Ki gaya min ta yadda kika faɗi mana, my wife, kuma me ya faɗar da ke?" Ta share hawayen fuskarta ta ce, "Ban sani ba, na zubar da ruwa ne sai na zame." Ya ce, "To ina ne ke miki ciwo yanzu?" Ta kalli ƙafarta ta ce, "Ƙafata, amma ya daina yanzu." Ya dudduba mata ƙafar sannan ya miƙe ya ɗago ta a hankali suka koma bayin. Ya taimaka mata ta wanke bakin sannan suka fito, ya zuba mata abincin ta karɓa ta fara ci a hankali. Da daddare ya fita ya siyo mata magunguna ta sha, ganin sai complain take masa ƙafarta na ciwo. Tana gama sha bacci ya ɗauke ta. Shi ma yana gama abin da zai yi ya kwanta. Can cikin dare kukanta ya tashe shi. Ya miƙe zaune yana kallon ta ya ce, "Me ya faru kuma?" Sanin wani lokacin haka take sa shi a gaba cikin dare ta yi masa kuka ba dalili. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Cikina ne ke min ciwo da mara." Ya sauko daga kan gadon ya dawo inda take. Ya ce, "Ciki kuma?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi. Ya ce, "Ki gaya min please my wife, ta ya kika faɗi?" Cikin kukan ta ce, "Ni ban sani ba, kawai dai na ji na faɗi ne." Khalil ya girgiza kai da damuwa ya ɗago ta yana mata sannu. Haka ta hana su bacci daren ranar, sai kuka take yi ita cikinta na mata ciwo. Da asuba yana idar da sallah ya tafi asibiti da ita, ko scanning ne a yi mata. Dan bai san ta yadda ta faɗi ba. Ƙarfe 12 saura suka dawo gida da Najib. Suna shigowa falo ta kwanta a kan kujera, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Khalil ya ajiye ledan magungunan hannunsa kan tebul ya zauna ya jingina da kanshi jikin kujerar. Najib ya ce, "Za ta samu sauƙi, kar ka damu." Khalil ya gyaɗa masa kai kawai bai ce komai ba. Sai kusan ƙarfe 2 Ashina ta tashi. Khalil da ke zaune har lokacin a falon ya dawo gefenta ya ɗago ta yana kallon ta ya ce, "Sannu my wife. Yaya cikin naki, ya daina miki ciwo?" Gyaɗa masa kai ta yi kawai. Ya cire mata hijab ɗin jikinta ya ce, "Gobe za mu je a gyara kwanciyar baby ko?" Ta haɗe rai sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Ni dai ba na so, irin na ɗazu za a yi min." Ya girgiza kai ya ce, "A'a my wife, wannan daban." Miƙewa ya ɗago ta ya ce, "Mu je sama ki sha tea." Sai da aka kusa sati 2 Ashina ta samu sauƙin ciwon cikin. Ta dawo normal, sai dai me kwata-kwata Khalil ya kasa gane kanta, shirinta ya fi na kowane lokaci. Abinci sai ya yi da gaske da ita take ci. Idan ya tambaye ta abin da ke damunta sai ta ce abbanta. Hakan ya sa ya ji tausayinta sosai. Kullum ya yi sallah sai ya yi mata addu'a Allah ya daidaita ta da mahaifinta ko hankalinta zai kwanta. Kusan duk kwana 2 sai ya kira mata mominta sun gaisa. Hakan ya lura na sa ta farin ciki. Duk lokacin da ya ga mood ɗinta da kyau yakan kai ta can gidansu gun umminsa ta wuni a can. Wani lokacin su dawo a ranar, wani lokacin kuma sai sun kwana. Ana nan haka har watan haihuwarta ya tsaya. Ranar Lahadi tana kwance idonta biyu sai dai ta yi zurfi cikin tunanin da take. Khalil ya shigo ɗakin riƙe da abincin da ya je gida ya karɓo mata. Juyawa ta tana kallon shi ya sakar mata murmushi. Ya dawo kusa da ita ya zauna ya ɗago ta ya ce, "Sannu da kwanciya." Na ce.
Na ce ki ɗan dinga motsa jikinki ko yaya ne, don ba a son ki dinga zama waje ɗaya. Shiru tai bata ce komai ba, ya tsira mata ido. Ta yi masa wani mugun kyau ga hasken da ta ƙara. Zaro manyan idonta ta yi ganin yadda yake kallonta, sai kuma ta sunkuyar da kanta tana murmushi. Shi ma murmushin ya yi, ya rungumo ta a hankali ya ce, "Ina da wani mamaki da zan baki." Ɗago kai ta yi tana kallon shi, ya fito da wasu takardu a aljihunsa ya miƙa mata yana murmushi. Ta karɓa ta shiga buɗewa. Idonta ya sauka a kan receipt ɗin admission letter da ta taɓa zubarwa da daɗewa farkon fara remedial ɗinta. Ɗago kai ta yi da mamaki tana kallonsa ta ce, "Ina ka ga wannan?" Ya yi mata murmushi ya ce, "Ranar da kika zubar da su ranar na tsince su." Ta zaro ido tana kallon shi. Ya yi ‘yar dariya ya rungume ta ya lumshe ido ya ce, "Su na yi niyyar na baki ranar da kika mare ni. Na taimaka na kawo miki shi." Hawaye ne ya cika idonta, a hankali ta ce, "To ka yafe min please." Ɗago kai ya yi da sauri yana kallon ta ya ce, "Kuka kuma? Haba baby na. Ai wannan lokacin farin ciki ne a rayuwarmu. Ya zama tarihi, ba zan taɓa mance ranar ba. Sannan kuma ai ba laifinki ba ne, laifina ne, saboda ni ne na ja miki hijabi." Ashina ta kwanta a kan ƙirjinsa a hankali ta ce, "Ni dai ka yafe min duk abin da na yi maka tun daga farkon haɗuwarmu har zuwa yau." Rungume ta yi a sanyaye ya ce, "Ni ma ki yafe min my wife." Ta yi murmushi hawaye na bin kuncinta, shi ma sai ya samu kansa da zub da hawayen. A hankali ya ce, "Kin san me yasa na kawo miki?" Ta girgiza kai yana shafa gashin kanta, murya can ƙasa ya ce, "Saboda yau shine ya cika shekara ɗaya a haɗuwarmu. Yau shekara ɗaya da tsintar takardun nan da na yi." Murmushi ta yi ta ce, "I love you." A hankali ya ce, "I love you more." Da daddare ranar ta dame shi tana son ya kai ta gun mominta ta gaishe ta. Bai mata musu ba ya ce su shirya to za su je. Ƙarfe 8:30 suka isa ƙofar gidansu. Sai a sannan gabanta ya fara faɗuwa. Ta daidai ke ta fito daga motar. Khalil na kallon ta a hankali ya ce, "Amma Abba baya nan ko?" Ta girgiza masa kai ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "To shiga, zan jira ki a nan." Ta gyaɗa masa kai ta nufi gate ɗinsu. A buɗe Ashina ta samu falonsu, ta tura a hankali ta shiga. Abba na zaune yana kallon news, kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai, gabanta ya faɗi. Ta dake ta ƙarasa inda yake a sanyaye. Duk yanda cikinta ya yi mata nauyi hakan bai hana ta duƙawa har ƙasa ta gaishe shi ba. Har ta cire ran amsawarsa sai kuma ta ji ya ce lafiya lau. Rasa abin cewa ta yi kanta a ƙasa. Kamar a mafarki ta ji ya ce ya jiki. Ta ɗago kai da ƙyar tana kallon shi. Hawaye ya shiga bin kuncinta, a hankali ta ce da sauƙi. Jin bai kuma ce mata komai ba ya sa ta miƙe da ƙyar ta juya ta nufi sama. Momi ta yi mamakin ganinta a daren, ta kuma ji daɗin ganinta. Ashina ta daɗe suna hira da mominta da Ashfa har kusan 9 sannan momi ta ce ta bar mijinta fa a waje. Ashina ta ce yanzu zan tafi momi. Momi ta ce amma abbanku baya falo ko? Ashina ta ɗan yi shiru a hankali ta ce na gan shi kuma na gaishe shi ya amsa. Sai kuma ta fara hawaye a sanyaye ta ce ƙila ya yafe min momi. Ke ma ki yafe min duk abin da na yi miki don Allah. Kuka ne ya ci ƙarfinta. Hawaye ya shiga bin kuncin mominta ta rungume ta ta ce ni baki min komai ba Fatima, kuma na yafe miki duniya da lahira, Allah ya sauke ki lafiya. Ashina ta gyaɗa mata kai hawaye na ci gaba da bin kuncinta a sanye ta ce amin momi na gode. Zan iya zuwa gaida inna don Allah? Momi ta ce tana Katsina ai Fatima. Miƙewa Ashina ta tana share hawayen fuskarta ta ce to zan tafi momi, sai mun yi waya. Ashfa ita ma da ke hawayen ta miƙe don raka 'yar uwarta. Momi na biye da su a baya. Falon Abba Ashina ta nufa, ta duka kanta a ƙasa a hankali ta ce sai da safe Abba. Abba ya gyaɗa mata kai ya ce Allah ya tashe mu lafiya. Ashfa na kallon sa a sanye ta ce Daddy zan raka ta waje. Kai kawai ya gyaɗa mata ta juya da sauri ta bi bayan 'yar uwar tata. Har bakin ƙofa ta raka ta suka gaisa da Khalil sannan ta yi musu sai da safe. Ashina ta ɗaga mata hannu tana murmushi suka bar unguwar. Khalil ya kalle ta bayan sun hau kan titi ya ce, yanzu kina farin ciki ko? Ashina ta ɗan yi murmushi a hankali ta ce Abbana ya amsa gaisuwa na yau. Khalil ya yi murmushin jin daɗi ya ce, Masha Allah ni ma ina farin ciki da ke. Tana kallonsa ta ce thank you, ka kai ni gaida dad mana. Ya ɗan yi shiru sai kuma a hankali ya ce to. Ta yi murmushi ta ce Amma ko ba zai amsa ba, kai ma ka gaishe shi please. Ta ƙarashe maganar a sanyaye. Nan ma shiru ya sannan ya ce to. 9 da kusan minti 35 suka isa gidan. Har falon Dad Ummi ta kai shi. Bayan sun gaisa, Dad ya rage volume ɗin news ɗin da yake kallo, ganin su ya ce, "Sannu da zuwa, daga ina kuke haka a daren nan?" Ashina ta zauna ta ce, "Daga gida muke, Dad." Ya ce, "Masha Allah, yi zaman ki kan kujera to." Ta yi murmushi ta ce, "A'a, nan ma ya isa Abba, ina yini?" Ya amsa yana murmushi. Daidai nan Khalil ya shigo falon, kansa a ƙasa ya durƙusa ya gaida abban nashi. Ba tare da ya kalle shi ba ya amsa, ya miƙe ya fita. Sun daɗe da zaune da Dad ɗinta suna kallon news, can ta ce, "Abba, za mu koma." Dad ya ce, "Ba za ku kwana a nan ba, ai dare ya yi." Ta yi murmushi ta ce, "A'a, tafiya za mu yi, Abba." Ya ce, "To shi kenan." Miƙewa ta yi za ta fita. Ya ɗauki wayarsa ya kira Ummi, ba a ɗau lokaci ba ta shigo. Ya ce, "Ki ba ta saƙona." Ummi ta ce to. Sannan suka fita daga ɗakin. Ashina ta yi masa godiya duk da bata san menene ba. Ɗakin Ummi suka shiga. Khalil da ke zaune yana danna wayarsa ya ɗago kai yana kallon su. Ummi ta buɗe wardrobe ɗinta ta shiga fiddo da ledoji ɗauke da kayan babies masu tsada. Ashina ta ɗan koma baya, kanta a ƙasa, kaya ne masu yawan gaskiya kuma yawancinsu duk na waje ne. Sai da Momi ta gama fiddo da su gaba ɗaya sannan ta kalli Ashina, ta kasa ɗago kai. Ta kalle ta ta ce, "Gashi Dad ɗinku ya ce ya siya miki." Hawaye ne ya shiga sakkowa a idonta, ta kasa kallon Ummi. A hankali ta ce, "Na gode, Ummi." Ummi ta yi murmushi ta ce, "A'a, ki je can ki masa godiya, ba ni na siya miki ba." Ashina ta juya a sanyaye ta fita daga ɗakin, ta koma falon da ta durƙusa har ƙasa, hawaye na ci gaba da bin kuncinta, ta ce, "Mun gode Abba, Allah ya ƙara buɗi." Ya yi murmushi ya ce, "Babu komai, daughter." Kasa tashi ta yi ta bar ɗakin. A sanyaye ta ce, "Abba, ka yafe mana kuma." Dad ya ce, "Tashi ki je, Allah ya yi muku albarka." Miƙewa ta yi da ƙyar ta fice daga ɗakin. Har suka koma gida Ashina ba ta daina kukan da take ba. Washegari Litinin ƙarfe 11 Najib ya shigo da sallama. Ashina ce zaune kaɗai riƙe da Hisnul Muslim tana dubawa. Ita kaɗai ta san abin da take ji tun tashin ta rana, amma ta ƙi barin Khalil ya gane. Wani ciwon bala'i bayan ta da kwankwasonta ke yi mata. Ta ɗauki hijab ɗinta ta saka, suka gaisa tana ƙirƙirar murmushi ya ce, "Khalil baya nan ne?" Ta ce, "Ce min ya yana nan zuwa, ya je famasi." Najib ya shafa kansa ya ce, "Okay, yauwa. Dama ina son wata magana da ke, Fatima." Ashina ta mai da hankalinta ta ce, "Ina jin ka to." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Dama ina son tambayi yafiyarki ne, Fatima, saboda duk wani abu da kuka shiga na matsalolinku ni ne na haddasa shi." Ashina ta yi shiru tana kallon shi, kanta ya ɗaure, ya gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, ni na rubuta wannan wasiƙar, sai dai in baki manta ba, ke ce kika ce kina buƙatar haka." Hawaye ya cika idonta, a hankali ya ce, "Na gaya wa Khalil bai yarda ba don a tunaninsa ba zan taɓa yi mishi haka ba. Amma ni ne na yi wannan rubutun, da fatan za ki gaya masa, ki kuma roƙar min shi ya yafe min." Ashina ta gyaɗa masa kai a sanyaye ta ce, "To shi kenan." Ya murmushi ya miƙe. Ya ce, "Na tafi, ki gaida min shi idan ya dawo." Kasa amsawa ta ta dalilin wani azababben ciwo da mararta ya shiga yi mata. Lokaci ɗaya bayanta da ƙugunta suka ɗauka su ma. Najib ya lura da halin da ta shiga, lokaci ɗaya ya ce, "Ya dai?" Kasa ba shi amsa ta yi. Ta shiga yarfa hannu don azaba. Ya dawo kusa da ita, lokaci ɗaya ya gane labour ne ya zo mata. Ashina ta kasa daurewa ta fashe mashi da kuka. Ganin babu wani hanya ko zaɓi da ya rage mai, ya ɗago ta kawai. Ya ja ta suka fita daga falon da sauri, ba ƙaramin daurewa ta yi ba har suka isa motar shi, ya buɗe back seat ya taimaka mata. Ta shiga, ya tada motar ya nufi asibitin Dad ɗin su Amisha da ita. Ganin yadda take shan wahala. Babu ɓata lokaci kuwa aka karɓe ta aka nufi labour ward da ita. Ashina kam bata san inda kanta yake ba a lokacin nan, amma babu abin da ke fitowa daga bakinta sai salati. Can kuma ta ce ita ina abbanta yake? Najib ya fice daga ward ɗin ya ciro wayarsa a aljihu ya shiga kiran Khalil, yana ɗagawa ya ce ya taho clinic, "Khalil. Na je gida na samu Fatima na labour." A ruɗe Khalil ya ce, "Wani asibiti?" Najib ya gaya mishi. A fusace ya ce, "Don me za ka kai min ita wannan asibitin? Gaskiya baka kyauta min ba, Najib." Najib ya katse kiran ya nufi inda Ashina take don ganin halin da take ciki.
Khalil na shigowa clinic ɗin ya nufi labour ward, hankalinsa na tashe ba tare da ya bi ta kan nurses ɗin da ke reception ba. Suka ci karo da Najib. Najib ya riƙo shi ya ce, "Kana da number dad ɗinta?" Khalil ya fusge hannun shi zai ci gaba da tafiya, Najib ya fisgo shi a fusace ya ce, "Dalla ka saurare ni mana." Khalil ya ce, "Me za a yi da shi?" Najib ya ce, "Dad ɗin Amisha ya ce, ya kamata dole a tambayi izinin shi, kuma ka san dole ne. Kuma sai ba mu ciwon kai take akan dole sai ta ga abbanta. Kawai ka kira shi, kada ya ja wa 'ya'yanka wani abu." Khalil ya dafe kanshi ya juya zai shiga room ɗin, Najib ya kuma riƙo shi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, lafiya ƙalau take, ka ba ni lambar dad ɗinta kawai." Khalil ya girgiza kai da ƙyar ya ce, "Ba ni da shi, ba ni da shi." Yana kaiwa nan ya kuma juyawa da sauri, Najib ya kuma riƙe shi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka abokina, za ta sauka lafiya idan Allah ya yarda. Ko nambar mom ɗinta gare ka, ka bani kawai. Za mu san ta yadda za a yi mu gaya mata." Khalil ya fiddo da wayar shi a sanye ya shiga neman layin mom ɗin Ashina. Najib ne ya karɓi wayar ya ja shi suka fita zuwa harabar asibitin. Binsa kawai Khalil yake yi ba don ya san yana yi ba. Bugu biyu Momi ta ɗaga, Najib ya gaishe ta sannan ya ce, "Momi, abokin mijin Fatima ne, dama da Abba muke son magana don Allah." Momi da lokaci ɗaya hankalinta ya tashi ta ce, "Lafiya?" Najib ya ce, "Lafiya lau. Fatima ce take naƙuda kuma ta dage tana son ganin abbanta. Don Allah ki masa magana Momi, kar wani abu ya same ta. Ƙila idan ta gan shi za ta samu nutsuwa har Allah ya sauke ta lafiya." Momi da gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi ta ce, "To bari in gaya masa, wani asibiti ne?" Najib ya gaya mata asibitin. Momi ta katse wayar. Hawaye na bin kuncinta ta fito ta da sauri don zuwa gun mai gidan nata da ke falo. Kasa ce masa komai ta yi. Abba yana kallon ta can ya miƙe a hankali ya ɗauki makullin motarsa ya ce, "Wani asibiti ne?" Momi ta gaya masa ya juya ya fice. Duk yadda Khalil ya so shiga labour ward ya ga Ashina, ƙin barinsa dad ɗin Amisha ya yi. Wani Dr. Faruk ne ya ja su suka fita cikin harabar asibitin. Ya ajiye masa kujera ya ce, "Ka zauna nan please, kar ka kuma shigowa ko da reception ne. Sai ka ce ba likita ba ne kai, ya kamata ka kwantar da hankalinka, ka san ƙa'idoji da dokokin ai. Allah zai sauke matarka lafiya, kai dai kai mata addu'a kawai." Khalil ya zauna ya dafe kanshi da ke sara mishi bai ce komai ba. Likitan ya juya ya koma cikin asibitin. Har Abba Ashina ya shigo asibitin Khalil bai lura da shi ba. Abba na shiga reception Najib ya nufo shi da sauri ya ce, "Sannu da zuwa Abba, mu je ka ganta." Binsa kawai Abba ya shiga yi da kallo bai ce komai ba. Daidai bakin ward ɗin suka haɗu da dad ɗin Amisha ya fito da wani likita da ya tura ya kira masa Khalil. Kawai ya zo ya sa hannu a yi mata CS don bai ga alamar za ta iya haihuwa da kanta ba. Yana kallon Abba ya ce, "Kai ne mahaifinta ko Alhaji?" Abba ya gyaɗa masa kai kawai. Dad ɗin Amisha ya koma cikin ward ɗin. Ba ɗau lokaci ba ya fito ya ce, "Ka shiga ka ganta Alhaji." Abba ya tura ƙofar ya shiga. Najib na biye da shi a baya. Kasa ƙarasawa ciki yana kallon 'yar tashi. Idonta ya rufe ya riƙe gam ta riƙe hannun Amisha da ke ta tofa mata addu'a. Babu abin da ke fitowa a bakinta sai salati. In ta yi ta yi ta gaji sai kuma ta ce ina abbanta, ita a kira mata abbanta. Nurses ne guda uku da ke kanta, likita ɗaya. Abba ya ƙaraso ya ɗan duka kusa da ita yana kallon ta ya ce, "Ga ni nan 'yata." Buɗe ido ta yi da sauri lokaci ɗaya ta tsayar da surutun da take ta shiga ƙoƙarin miƙewa zaune. Ya dakatar da ita ya riƙe hannunta cikin nasa ya ce, "Kar ki damu Fatima, za ki samu lafiya insha Allahu." Ta kuma fashewa da kuka da ƙyar ta buɗe baki muryarta na rawa ta ce, "Don Allah don Annabi Abba ka yafe min." Abba ya girgiza mata kai a hankali ya ce, "Na yafe miki da daɗewa Fatima, insha Allahu ki yi ta addu'a." Ta fashe da wani matsanancin kuka ta riƙe hannun gam muryarta na rawa ta ce, "Da gaske Abbana?" Kai kawai Abba ya iya gyaɗa mata. Ta saki salati tana girgiza kai ta dalilin wani azaba da take ji. Lokaci ɗaya ta shiga ƙoƙarin miƙewa kuma. Abba ya mayar da ita shi ma ya shiga tofa mata addu'a. Azabar da take ji bai sa ta rufe baki ba ta ce, "Abba, momi na fa ina take?" Abba bai ce mata komai ba sai addu'ar da yake ta tofa mata yana riƙe da ita. Ba ƙaramin wahala Ashina ta sha ba. Ba ƙaramin wahala ta sha ba don har ana ƙoƙarin shiga da ita theatre room ta sulluɓo da santalelen ɗanta. Ko minti ɗaya ba a yi ba ɗan uwansa ya biyo baya. Babu abin da ke fitowa daga bakinta sai salati tana riƙe da hannun abbanta da ke kanta har lokacin idonta na rintse.
A hankali ta buɗe idanuwanta ta shiga ƙoƙarin buɗe baki da nufin yi ma Abbanta magana, amma ta kasa. Ya duka don jin me za ta ce. Ya ga ta soma cika hannunsa daga nata, a hankali ta sake shi gaba ɗaya. Lokaci ɗaya ya ga kamar komai nata ya tsaya. A ruɗe ya kamo hannunta ya ce, "Fatima." Amisha da ke kallon duk abin da yake faruwa ta koma baya da sauri, lokaci ɗaya ta juya musu baya ta rintsa ido, zuciyarta na bugawa. Dad ɗinta ya taho da sauri yana kallon Ashina a sanye. Dr. Faruk ne ya yi ƙarfin halin ɗauko abun ya sa mata ya fara duba ta. Ya dawo ya shiga duba ta. Najib ya ajiye yaron hannunsa ya ƙaraso da sauri ganin yadda Faruk ya tsaya kamar gunki yana kallon ta. Fusge abin ya shiga duba ta. Faruk ya juya ya fice daga ward ɗin kawai. Abba daga gaba ɗaya ya gama ruɗewa ya ce, "Please ku gaya min wani hali take ciki, me ya faru da ‘yata?" Najib ya haɗe kansa da abin gado ya kasa ɗagowa. Najib ya miƙe da ƙyar, idonsa ya kaɗa ya yi jawur da shi. Ya juya zai fita daga ɗakin, Abba ya fusgo shi a hankali tashe ya ce, "Na ce ku gaya min me ya same ta, please." Hawaye ne suka sauko a idon Najib. Yana kallon Abba ya juya kawai ya fice daga ward ɗin da sauri. Abba ya bi shi da kallo a sanyaye, lokaci ɗaya ya zare gilas ɗin idon shi yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya juya yana kallon ta yana girgiza kai. Ya nufe ta da sauri ya riƙe ta a rikice yana cewa, "Fatima, please kar ki yi mana haka, ki tashi." Hawaye ne suka shiga zubo masa, shi ma ya haɗe kai da abin gadon har lokacin yana riƙe da ita. Dad ɗin Amisha ya zare gilas ɗin idonsa, shi ma idonsa ya kaɗa sosai, ya ƙaraso kusa da Abba. Ya ɗago shi ya ce, "Ba wannan abun ne ya dace ka yi mata ba Alhaji, addu'a ce kawai ya dace ka dinga yi mata." A hankali ya ƙara da cewa, "Ya kamata kawai ka fawwala wa Allah." Abba ya riƙo shi a ruɗe yana girgiza kai ya ce, "Me kake son ka ce min, kana nufin ta rasu kenan?" Dad ɗin Amisha bai ce komai ba. Abba ya kuma haɗe kai da gado yana hawaye sosai. Dad ya juya yana kallon Amisha da ke durƙushe sai rusa kuka take kamar ranta zai fita. Ya ƙaraso kusa da ita ya ɗago ta. Cikin rawar murya ta ce, "Daddy, Daddy, kana nufin ta rasu kenan?" Rungume ta a hankali ya ce, "Eh daughter. Kawai addu'a ta ya fi dacewa mu dinga mata." Ta kuma fashewa da wani matsanancin kukan da ya fi na da. Muryarta na rawa ta ce, "Khalil fa?" Dad ɗinta ya ɗago kanta yana rarrashinta ya ce, "Khalil yana waje." Khalil ne ya fita daga asibiti. Najib ne ya fita daga asibitin. Khalil da ke zaune har lokacin a harabar asibitin ya miƙe da sauri ya nufo shi. Da damuwa kamar zai sa masa kuka ya ce, "Please friend, ka gaya min halin da take ciki. Yaya matata?" Najib da ke ci gaba da tafiyar shi ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Da Allah malam ka rabu da ni. Na gaya maka tana nan lafiya." Yana faɗin haka ya fice daga gate ɗin gaba ɗaya. Khalil ya bi shi da kallo. Mancewa da warning ɗin da dad ɗin Amisha ya yi mai ya nufi cikin asibitin da sauri. Haka ya bi duk ma'aikatan asibitin yana ta tambayar su. Kowa ya tambaya sai ya ce mai jikin Fatima da sauƙi, kawai doguwar naƙuda take yi. Duk ya zama wani abin tausayi. Ya ja gefe ya tsaya a reception ɗin. Abba ya kusan minti 10 kansa a kife a kan gadon da Ashina take har lokacin. Dad ɗin Amisha ya ɗago shi ya lulluɓa mata zanin gado ya ce, "Ya kamata ka yi haƙuri Alhaji, ka mance kullu nafsin za'iqatul maut. Addu'a kawai za ka yi mata. Mu ma idan tamu ta zo kawai Allah ya sa mu cika da imani." Abba da hawaye ya kasa tsaya masa bai ce komai ba ya ciro wayarsa da ke ringing a aljihunsa. Momi ce take kiran shi. Ya mayar da wayar yana kallo. Ashina ya duka yana kallo Ashina, hawaye na sauko mishi. A hankali hawaye cikin hawaye ya ce, "Allah ya ji kanki Fatima, ya yafe miki duk kurakuranki, ya yi miki rahama, ya haskaka kabarinki, ya raya abin da kika bari. Na yafe miki duniya da lahira, baki min komai ba Fatima." Kasa ci gaba ta dalilin tokarewa da muryar shi yayi. Hawaye ne kawai ya ci gaba da sauko masa. Dad ɗin Amisha ya ɗago ya ce, "Amin Alhaji, Allah ya yi mata rahama, ya amshi shahadarta." Da ƙyar Abba ya ce amin, sannan ya ciro wayarsa jin Momi tana kiran shi.